To fa inna Allah gani, Allah mawadaci ne. Allah shi ya wadata game da ku gaba ɗaya. Ina ba ta ana gane da ke. Saboda ka in takfuru fa inna Allah ghaniyyun ankum. In kun kafirce, kun kibin Allah, kun kibin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ku sani fa inna Allah ghaniyyun ankum, Allah mawadaci ne game da ku. Wa la yarda li ibadihi kufr. To Allah kuma shi bai yarda da bayan shi in suka yi kafirci. Allah bai taɓa yarda ba. Allah bai taɓa gamsuwa ba. Allah bai zai amince ba. Duk wanda ya kuskure ya kafirci, ka tabbatar da cewa Allah ba zai yarda ba. Dole sai Allah ya ɗauki mataki.
Kuma ya alaƙar su?
Eh, na ma alaƙa, Allah da alaƙa da kafiri ne? Na ba ta gane da kyau. Saboda haka ai alaƙanka da Allah shine kawai kai musulunci, shine kai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kawai ka bi dokokinsa. Ina ba ta gane, shine abin da zai alaƙanta ka da Allah subhanahu wa ta'ala, ya maka daraja na ɗaukaka. A wani alamu ko da cewa Allah madaukakin sarki ya yi nufinsa min ba'dihim daga wani ɓangare nasu, ma'ana ya nufi wasu za su yi kafirci. Yanzu sun yi kafirci, shikenan Allah ya yarda kenan? Na'am?
Na'am.
A to ya nufi su da shi? Ya nufi su da kafirci? To yanzu da ya nufi su da kafirci, shikenan in sun yarda kenan da kafirci? A shi ya nufe su da kafirci ga kaddaran Allah subhanahu wataala, amma kuma ya sauka musu, ya kawo sauka musu da shari'a, ya aika musu da annabi, ya sauka musu da kuma ya musu bayani. Ina fata an gane, ga shari'a ga bata, ga musulunci ga kafirci, sai suka zaɓi kafirci. Shikenan sai Allah ya gane su. Saboda haka Allah madaukakin sarki ce in takfuru fa inna Allah ganiyyun ankum. Ma na ce farida, saboda shi yarda tukhalif al-irada, tukhalif al-irada, ta saba manufa, ta saba manufa. Akwai lokacin da Allah madaukakin sarki ya nufe ka da kai kaza, dan shi ya da shi kaddara komai ko, to amma kuma bai yarda da abin ba. Kun gani? Misali, mutum ne sai sha giya, a kaddara rayuwar ya ma kaddara zai ne zai sha giya. To ya isa sha giya ba nufin Allah? Eh, to amma Allah bai sha giya? Okay. Idan ya sha giya Allah ya ƙyale shi? To Allah ya ce kai a kafirci, to sai ya kafirci. To a kaddarar Allah da ma kaddar zai kafirci ko? To zai kafirci ba nufin Allah kenan? Da nufin Allah ta hala yarda. To daga yarda daban, irada ma'ana kaddara da kuma daban. Ina fata an gane da kyau. Ya shi ne wani gaske cewa masha Allah ma shirka ba wanda Allah ya so ba mu shirka ba, ko shirka ma da mu ake san Allah. Wani irin da mu Allah da Allah da gana ya ba mu shirka ba. Allah ya ga dama. Eh, al-mashi'a ko ne Allah ka ga dama, amma kuma ka ga dama ka ci duka. Ina fata an gane da kyau. A ƙwarai kwa eh, duk wanda ya wuce na Allah sai ka ci duka. Allah ka tsare mu. Sai ce farida huwa al-izn, ai shi yarda shine a baka izini, a baka umarni kai kaza. Ka aka baka umarni, kaga an baka dama kenan kai ko, kaga yanzu ana so kai ke. Kun gane kuwa? Aha. Sai ce fi shay, a cikin komai in aka baka izini to an baka umarni kenan, wato an baka dama kai wani irin fa'ilu alaihi, sai a tabbatar da mai aikin akan wannan aikin nasa. Wani fi buru kuma sai a bashi lada, wa yanzu kuma a yaba masa in yayi da an sa shi. Kun gane da kyau? Inda an umarce ka kai sai kai, to kenan za a baka lada kuma Allah zai yi ba akan wannan abin da kai. An gane karatun da kyau? Wa adamu riba, rashin yarda kuma huwa adamul izini, shine rashin izini, wal ifadatu fihi, da kuma rashin ba da sakamako. Tunda ba a saka ba, to kaga Allah ba zai yarda ba. Tunda bai yarda ba, kaga ba zai baka sakamako ba. Bal ya faru fi saqit, bari ma yana aikata aiki ne wanda zai ja Allah madaukakin sarki ya fushi da shi, bi an yana anu, ta yadda Allah ya hane shi ga wannan abun a bayaki, wa yuzummu alai, kaga za a zarge shi ne je aikata, wa yu'aqabu murtakibahu, sannan kuma za a yi uquba ga duk wanda ya aikata wannan aiki. Wa in kana bi iradati, ko da kuma ya kasance abun ayyani da nufin Allah ko, idh la yakhruju anha shay'un, saboda ba abin da ya isa ya fita a cikin manufar Allah. An gane da kyau, ba abin da mutum ya isa yi ba da manufar Allah ba. Dan shi Allah shi fa'alun lima yuridu. Da ba ta gane, shi abin da ya ga dama, abin da ya nufa shi ne ake. Zaka dan Allah madaukakin sarki ya nufa kai, ka je ka yi abin da ba daidai ba, to jiki magani. Wa in tashkuru, amma idan suka yi godiya, wa in tashkuru Allah, idan kuka gode wa Allah ala in'amihi, akan ni'imomin da ya muku yayi alaikum gare ku, fa tu'minu bihi, kuka yi imani da shi, wa ta'buduhu, Kuka bauta masa haƙƙa ibadatihi, matukan bautarsa, yarda lakum, Allah zai yarda da haka. Kun gane? In kuka gode wa Allah, kuka riƙe Allah da bauta, Allah zai yarda. Ina ba ta gane ki. Ita ba ta zo halittar ba. Amma ina kallon wani aka maka kallon ka ba shi wata 'yan shinkafa da wani ɗan manja ne ko man gyaɗa ne, ya ɗaga yana godiya. A'a, to yanzu ka ɗan ba mutum ne ya godiya, kai kuma ne gode ma ka ji daɗi. Aka maka lau, ya kake ganin Allah bai halicce ka ya ce ka gode, in ka gode shi bai ji daɗi ba?
Shi ne Allah.
To in ya maka kaki gode, kana ganin Allah bai ba? Shi ya maka komai, ya maka sai ka gode, sai kai wa Allah butulci, kana Allah zai zada haka? To amma idan Allah ya maka sai ka gode, ka gode a baki, ka gode a aikace. Godiya a aiki shine ga kana bin shi kuma sau da kafa. An gane da kyau? Ba kai ce alhamdulillah wallahi, amma ko baka bin Allah. Godiya ta tabbata ta cika, ta cika ko ba ta cika ba? Ba ta cika ba. Sai an haɗa ta da ni da ainihin aiki, wato zama kana bin dokokin Allah madaukakin sarki sau da kafa. Wannan shine alamun cikin godiyarka. Bidun ha'i ma da ana ma ha'un damma a ce yardahu lakum bidun ishba'in, ba tare da an mai madda ko shawara ba ta ce yardahu lakum ba. Wa kullu adi ko wata riwaya tana karantawa da shi din a ce wa in tashkuru yardahu lakum. Wasu ne akwai riwaya da ke karantawa kuma a daure ta, sai ne wa in tashkuru yardah lakum. Ko ka ce yardah lakum, ko yardahu lakum, ko yardahu lakum, duka akwai qira'at da suke karanta shi a hakan. Ai a shukru wa zai zama mai godiya lakum gare ku, wa yusibukum bi kuma zai ba ku sakamako akai. Amma ku sani, wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar nauyin laifin wata rai. An gane to? Ko da ko uba ne. Shi yasa Allah ya ce sai faɗa ya ce wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal min shay'in walau kana za qurba. Ko haka Allah ce ba. Wa in tad'u muthqalatun ila himliha, idan wanda ta ɗauko kayan nauyi, me yake nufi?
Zunubi.
Ran tashin kiyama ta ɗauko kayan nauyi dauri guda, in ta kira wani ta ce don Allah zo ka taimake ni ka rage min kayan.
To.
Ya rage mishi.
Tsakanin
Tsakanin a wai tsakanin ɗan ba akwai tausayi, to mun da ranar kiyama. A ranar kiyama ko na ko na goye bai fi karuwa ba wannan. Ka san na goye kai ne aka washe abu ko ka lokacin zama wallahi hana. In ka kai kan kai mara gama da kuke kama ku. To shi kai wani tashin kiyama ko wanda ke bayan shi bai fi karuwa ba. Saboda haka ko da uwa ce kaga ta lafko wannan kayan nauyin ta ce kayan Ubangiji, da za ka kiyar ce bai rage ni, Allah ce la yuhmal bihi shay'un walau kana za qurba. Ba abin da za ka rage mishi, ko da wanda yake so ya rage mishi dan uwansa ne makusanci, ko da ɗa ne, ko da uwa ne, ko da uba ne, ko da wa ne, ko da ƙani ne, ko da miji ne, ko da mata ne. Saboda ka'idar Allah, wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar nauyin laifin wata rai. Haka Ubangiji ya faɗa a cikin suratul Baqara, ayoyi guda uku a jere. A jere ce ba a jere guda nake nufi ba. Allah madaukakin sarki ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha adlun wa la hum yunsarun. A wata aya take bayyana gaba kaɗan ya ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha adlun wa la tanfa'uha shafa'atun wa la hum yunsarun. Yace wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ya sake cewa yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Karan mun da wani amfana ma kowa da komai, kowa ta kansa yake. Ina fata an gane ki. Allah ya kara mana fahimta. Saboda haka Ubangiji sai ya ce la taziru waziratun wizra ukhra, ay la tahmiluhu li adami sarayati kufri al-kafir li ghayrihi aslan. Ai ba wanda za a iya ɗauke mishi komai saboda ainihin bayyana, wato saboda ainihin bayyanar kafircin kafiri da wani satin asali. Summa ila rabbikum marji'ukum, sannan in zuwa ga Ubangijinku makomanku take. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan zai ba ku labari game da abin da kuka aikata gaba ɗaya. Allah sai ba ku labari, saboda shi Allah innahu alimun bi zati sudur, saboda Allah masanin abin da ke cikin zukata ne. Abin da ka ɗore a zuciya ma baka faɗa ba, shi Allah san shi. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Saboda haka ko kun bayyana ko kun ɓoye, Allah mai sai shi.
Wa in tukfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Ko ka ɓoye ko ka bayyana, shi Allah duk ɗaya ne aure shi. Innahu ya'lamu al-jahra min al-qawli wa ya'lamu ma taktumun. Allah madaukakin sarki yana sanin abin da kuke bayyanawa na zance, yana sanin abin da kuke ɓoyewa a cikin zuciyarku. Ina fata an gane da kyau. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linuna innahu alimun bi dhati sudur. Allah na sanin abin da kuke bayyanawa da abin da kuke ɓoyewa. Kai shi Allah a wurin shi ne da ka ɓoye da ka bayyana duka ɗaya ne. Wa asirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun. Shi Allah ko ka ɓoye ko ka bayyana duk ɗaya. Ba ka bar ganin cewa ka je ka shiga sako, bar ganin ka shiga lungu, bar ganin ka shiga hotel, bar ganin ka hau sama, bar ganin ka rufe ƙofa ɗaya, ka rufe ƙofa ta biyu, bar ganin ka rufe ta uku. Shi Allah wani kuke sarki duk baka maka farin ciki kake.
A bashi a ba.
To shi Allah wani ke. Tun da baka ji kunyan Allah ba, kunyan mutane kake ji. To ka je ka shiga duk inda zaka shiga ka kulle, kuma shi Allah gaban shi kake. Shi sa duk mutumin da yake jin tsoron Allah subhanahu wataala, ya san Allah, to shi ne zai sa Allah ko ina. Saboda ya san duk inda yake to Allah na kallon shi ne a fili haka.
Zai iya.
Allah na kallon shi ne a fili haka karara. Saboda ko wani yanzu in ya tuna, yanzu na koyi ma mutane na zuwa gaban Allah. Yanzu ka fi jin tsoron mutum da Allah? Yanzu kai ka fi jin kunyar ɗan adam da Allah? To sai ka ga mutum ya nisanci abin ya bari. Allah Maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu. Ai bi mudmiratul qulub, Allah na sanar da abubuwan da zukata take kunshe da shi. Fa kayfa bil a'mal adh-dhahira, to ya kuma aiki na fili? In abin da ke cikin zuciya ma Allah na sanar da shi a fili a wurin Allah, ya abin da yake bayyane? Ya kuke gani? Qala ta'ridu litunabbi'a bil a'mal. Wannan shine ainihin illar cewa Allah madaukakin sarki zai tanabbi, zai ba ku labarin abin da kuka aikata. Summa bayyana ta'ala anna kufra al-kafiri laysa da'iman an jahal. Sai Allah madaukakin sarki ya bayyana a wannan ayoyin da za su zo, ko a wannan ayoyin da za su zo, kafircin kafiri ba ko da yaushe ne yake yi akan jahilci ba. Kun gane kuwa? Kafircin kafiri ba ko da yaushe ne yake yi akan jahilci ba. Ko usu ne sai wa innama li batrin ni'ma, a yanayi ne saboda bijirewa ni'ima. Allah ya masa ni'ima, to ba zai godiya ba, ba zai wa Allah butulci. Ina fata an gane da kyau. Fa qala, sai Allah madaukakin sarki ce:
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Allah ka sani. Sai mun ya ce wa idza massal insanu, idan bugun, wato idan cuta ko talauci ya shafi ɗan adam, alkafir yana nufin kafiri ba, ma'ana wanda bai da imani da Allah, da'a rabbahu, sai ta kira Ubangiji, ya ta addu'a, ya ta addu'a. Wani kafin ne kai? Na'am, wanda ya shiga talauci ko shiga cikin larura ko masifa, ya ta kiran Allah. Ya yanzu tadarru'a li rabbih al-haqiqi, sai ya kaskantar da kanshi zuwa ga Allah, kuma kaskantarwa na haƙiƙa da gaske ne na taimakon Allah yake. Muniban ilaihi, yana mai komawa zuwa ga Allah, ai raji'an ilaihi, yana komawa zuwa ga Allah, yayi ta addu'a, yayi ta addu'a, yayi ta addu'a, yayi da rana, yayi da dare, yayi da safe, yayi koyaushe yayi addu'a.
Shi kafin.
Eh. Summa idza khawwalahu ni'matan, sannan idan Allah madaukakin sarki ya kawo masa ni'ima, ai a'tahu an'aman, Allah madaukakin sarki ya bashi ni'imomi min gare shi, nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl, sai ya bar abin da ya manta, sai ya bar ko ya manta da wanda ya kasance yana roƙa jiya ko shekaran jiya lokacin da yake cikin musiba. An gane ko? Sai taraka ma kana yad'u, sai ya bar wanda ya kasance yana roƙa, ya tadarrabu ilayhi, yana kaskantar da kai zuwa gare shi, min qablu, kafin wannan lokaci. Malam sai kuma suna Allah bi ma'ana allazi, wato cewa Wa